Huɗubar mu tana magana akan wato ka ji tsoron maɓarnata a cikin rigar gyara. Maɓarnata suna yawo a cikin rigar gyara. Ka ji tsoron wannan al'amari. Za mu ba da misalai a cikin huɗubar da Iblis. Allah ya sauke. Dalilin huɗubar shine wata takarda da take ta yawo, duk da dai wannan takarda ni ban gamsu da ita ba sosai. Ba sunan wanda ya rubuta ta, babu date, babu daga ina ta fito, illa watakila masharranta suke son su yi amfani da wannan dama, ko don a zaɓe su a siyasance, ko don wani abu mai kama da haka, wadda kuma ake ta magana a ciki. An yi wasu maganganu waɗanda suka shafi addini, wadda da yawa na san sun ga takardar, ba ni kadai ba ne. Watakila tsammanin da nake mutane da yawa sun ganta. To kada a shigo da ɓarna da sunan rigar gyara. Iblis ya yi ma al'umma irin wannan, ya yi wa mu annabi Adam da rigar gyara ya zo, amma ɓarna yake son ya yi. Da haka kamar an liƙa takardar ga wasu masu wani addini, wanda ta iya yiwuwa ba su suka yi ba, ta iya yiwuwa kuma su ne. Ba yadda dai ba za ka iya tantancewa ba, tunda takarda ce ba suna, babu adres, balle ka abin nan ɗinta. Amma in ma ɗan siyasa ne yake wannan, in ma wane ne yake, to ya ji tsoron shigo mana da ɓarna muna zaune lafiya. Ya ji tsoron abin da zai zo ya tada hankali don siyasarsa. Ya ji tsoron yin wani abu wanda zai zamanto zai taɓa ko zai hargitsa al'umma. Kun ga yanzu yadda ake zaune ana sallan nan, na rantse da Allah in babu zaman lafiya ba mai zuwa masallacin nan. Ba wanda ya isa ya je ya nemi wani abu. Dan siyasarka ko dan wani abunka bai kamata ka yi wannan abubuwa ka tura a duniyar gizo-gizo. Mutane su rinka kallo. Ya zamanto kila wanda baka faɗa da shi ka fara faɗa da shi. Ba daidai ba ne. Zai iya yiwuwa wasu daga cikin masu siyasa su yi wannan aikin, saboda a ganin su kila wannan zai iya ba su dama. To ka sani ba wannan rubutun ne zai baka dama ba, hasali ma in kai wasa wannan rubutun rusa ka zai, saboda ba gaskiya ka kulla ba. Shi yasa hudubar ta fara buɗewa da alaikum bisidik. Duk yadda za a yi kai gaskiya kawai. Mutum ya yi gaskiya, ka fito ka tallata kayanka, wanda ya ga zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bar maka. Ba dole dan ka kasa gwaza sai na siya, zan iya sayan dankali in tafi. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ba dole sai na siya. Amma al'ummar mu ita ce damuwar mu. Al'umma ita ce damuwar mu. Kuma zaman lafiyar al'umma shine yafi komai, yafi siyasar ma, yafi komai. A zauna lafiya, a fahimci juna. Wannan shine abin da ya kamata. Don haka zai iya yiwuwa wasu su rubuta don suna ganin kawai bari su kawo su dugunzuma al'amura, al'amura su zamanto sun rikice ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya yi wannan ba dan alheri ba, ya yi dan fasadi, to Allah kar ka ƙyale shi. Don tada hankalin mutane ne kawai da rikita mutane. Ka fito ka zaɓi abin da kake so. Haka kowa ake gaya masa. Ba wanda zai hana ka abin da kake so za ka zaɓa. Kawai illa iyaka kai da Ubangijinka ne, in tambayoyi zai maka ya maka. Amma ba wani wanda zai zo ya ce kaza da kaza dan kaza. Saboda haka duk abin da za ka sani, jefa ƙuri'ar nan amana ce. In ka jefa to ka sani Allah zai tambaye ka me yasa ka jefa, kuma dan me kai? Dan gararin duniya? In dan gararin duniya ne, kun ga hadisin Imam Muslim da Imam Bukhari. Manzo Allah ya ce wanda duk ya mubaya'a ga wani shugaba dan abun duniya, Allah ba zai yi magana da shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan magana tabbas ce. Ka daina rena maganar annabi dan ka zo a ƙarshen wannan zamanin, ka rinka jin wai maganar ba haka take ba. Kai bari kai abin da ka ga dama dan duniyarka. Duk wanda zai zaɓa sai ka zaɓa dan cewa akwai wani abu da ka dogara da shi na al'umma, dan gyaran ƙasa, dan addini, dan wani abin da zai gyara halayyar mutane. Dole ka tara dama Ubangiji dalili. Amma ba za ka yi shi haka kawai Allah ya ƙyale ka ba. Dan haka a san abin da ake ciki, bukatar mu shine a zauna lafiya, ba wai ai ta yin abubuwan da ba su kenan ba. Al'umma Ta zauna lafiya, ta mutunta juna. Wannan shine abin da ake so, ba a hargitsa al'umma, al'ummar ta zamanto wani abu. Wannan ba zai zama mana alheri ba. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Muna masa godiya a bisa kyautatawarsa, muna gode masa a bisa gwaggwaɓar muwafaƙarsa da baiwarsa da ya yi mana. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, don girmama sha'aninsa shi Allah. Shi kaɗai ne a cikin sunayensa, kuma shi kaɗai ne a cikin sifofinsa, shi kaɗai ne kuma a wahadaniyarsa da rububiyarsa. Sannan shi muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah, kai aminci da salati ga manzanka sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da annabawa ‘yan uwansa, tare da sallamawa da miƙawa har zuwa ranar gamuwa da Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah, mamallaki kuma masani. Domin jin tsoron Allah, tsarki ya tabbata gare shi, ita ce igiya mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa. Kuma ita ce wata haske wacce ake ɗosana zukata suke samun haske da fahimta daga gare ta. Ji tsoron Allah wadda kuke roƙonsa buƙatunku cikin addu'o'inku. Ya ku bayan Allah, ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa, na umurce ku da ku zama masu gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryar da mutane zuwa ga bin Allah. Sa'annan bin Allah kuma yana shiryar da mutane zuwa ga aljanna. Bawa bai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadon gaskiya cikin al'amuransa, har sai an rubuta shi a gurin Allah shi mai gaskiya ne. Annabi ya ce, na hore ku da yin ƙarya, domin ita ƙarya tana shiryarwa ne zuwa ga fajirci, shi ko fajirci yana shiryar da mai shi zuwa ga wuta. Bawa bai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirdadon ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi maƙaryaci ne. Na'am, ya ku musulmi, ƙarya ɗabi'a ce abar zargi, ƙarya ɗabi'a ce yasasshiya wadda ba ta da mutunci, ƙarya ɗabi'a ce daga cikin munanan ɗabi'u. Ƙarya tana shirya zuwa ga fajirci, fajirci yana shirya zuwa ga wuta. Ƙarya ɗabi'a ce ta munafukai. Ubangiji ya ce munafukai su ne maƙaryata. Ƙarya ɗabi'a ce wacce take jan mutum zuwa ga yin munafurci da hasada da ba da labarin ƙarya saɓanin abin da bai afku ba, wani ya rubuta ya ƙarya ko ya tura ko ya faɗa. Ya ku musulmai, ƙarya dai bala'i ce kuma ɓarna ce, kuma ita ce mafi girman makami na yaƙar ɗabi'u masu kyau, na yaƙar halayya nagartattu. Da ƙarya ake yaƙar ɗabi'u masu kyau. Ya kai ɗan uwana musulmi, hakika Allah ya bayyana a gare mu cikin littafinsa mabuwayi cewa ƙarya ita ce mafi girman takwabin da shaiɗan ya amfani da shi wajen yaudarar babanmu Annabi Adam da mahaifiyarmu Hauwa, wanda Allah ya zaunar da Annabi Adam a aljanna da kuma matarsa, ya halatta musu dukkan komai abin da ke cikin gidan aljanna in banda bishiya guda ɗaya, wanda Allah ya ayyana wannan bishiyar a gare su, ya kuma hana su kusantarta. Ya ce, kada ku kusaci wannan itaciya, za ku zama azzalumai idan kuka yi haka. Sai dai maƙiyin Allah, Iblis, ya yi amfani da ƙarya wajen halakar da Annabi Adam babanmu da kuma mahaifiyarmu Hauwa. Ya zo ya same su ya ce, ai Ubangijinku bai hana ku cin wannan itaciyar ba, sai dan yana muku hasada, in kun ci za ku zama mala'iku. Kaga sharrin maƙaryaci.
Ko kuma za ku zamanto madawwama a cikin wannan. Haka za ka ga wani ya zo ya ɗora ka akan ƙarya, kuma ya nuna maka nasiha yake, kuma ƙarya yake, yana son ya jefa ka cikin sharri, kamar yadda shaiɗan ya yi ma Annabi Adam. Ya rantse da Allah, ya ce ma Annabi Adam da Hawwa, ya ce wallahi nasiha nake muku. Ya shiryar da su a bisa yaudara da gururi da ƙarya. Don haka irin wannan abun yana iya faruwa, har daga malamai yana iya faruwa, har daga siyasa yana iya faruwa. Mutum ya shirya ƙarya kuma ya zo ya ɗora ka a kanta, ya nuna maka gaskiya ce, saboda ya cimma burinsa, ko don cin zaɓe ko kuma don wani abu mai kama da haka. Wannan abin da Iblis ya shirya shi ne ya yi ma Annabi Adam, daga ƙarshe abin ya kasance sababi na fitar da Annabi Adam babanmu daga gidan aljanna, ya fitar da mahaifiyarmu Hawwa'u daga gidan aljanna, ya sanadanta saukar su zuwa ga bayan ƙasa. Duk wannan ya faru ne saboda Iblis ya sa rigar gyara kuma yana son ya yi barna, sai ya sako rigar gyara ya fuskanci Annabi Adam. Ya sanya ƙarya ita ce takobi a gare shi wajen yaƙar iyayenmu guda biyu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Lakin sai dai duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi tuba ga Annabi Adam, ya cusa masa ilhama na tuba zuwa ga komawa ga Allah. Da shi da matar shi suke cewa, ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka ji tausayin mu ba, kai mana rahama, za mu kasance daga cikin masu hasara. Allah ya ce Annabi Adam sai ya gamu da wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa, ya yi tuba zuwa ga Allah, sannan Ubangiji sai ya karɓi tubansa domin mai rahama ne a gare shi. Ka yi taka tsantsan da dukkan labarbaru da suke zuwa, da ƙaryar maƙaryata da munafurcin masu munafurci, waɗanda suke son su yi amfani da kai akan ƙaryarsu kuma don cimma burinsu, ko na siyasa ko kuma na duniya. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwaye da ɗaukaka ya bayyana a gare mu wani nau'i na wani mai mulki azzalumi wanda shi ma ya saka rigar gyara kuma yana da nufin barna akan al'umma. Wannan mai mulkin shine Fir'auna, maƙiyin Allah, wanda yake gaya wa mutanensa yana cewa ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Sannan kuma ya zo ya sake cewa mutanensa, babu abin da nake nufi da ku illa kawai abin da na gani, shine kuma abin da zan shiryar da ku zuwa ga hanya madaidaiciya. Ka ji maganar Fir'auna cewa yanzu ya zama mai kira ne zuwa ga hanya madaidaiciya. A wannan halin ya kashe mutane da zalunci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa lallai Fir'auna ya zama maɗaukaki a cikin ƙasa, wadda ya sanya gurub-gurub na wasu al'umma ya raunanar da su, ya kashe su, ya azabtar da su, ya karya musu tattalin arziki, ya musu abubuwa munana, yana ɗanɗana musu azaba, yana kashe ma ‘ya'yansu maza, yana rayar da ‘ya'yan wato matansu. A lokacin ne Fir'auna yake gaya wa mutanensa cikin zaluncinsa da zubar da jinin mutane da yake, da kashe bayin Allah nagartattu da ya yi da annabawa. Amma duk da haka yana cewa ba abin da nake gani nake nuna muku illa abin da nake gani ya fi muku alheri, kuma ba abin da zan ɗora ku akwai sai hanyar shirya, bayan ya kashe mutane. Ya jama'a, kisa da zalunci da ƙetare dokokin Allah a ra'ayin Fir'auna fa shine hanya madaidaiciya, wanda kuma da dama za ka ga wasu mutane masu siyasar suna da irin waɗannan manufofi, buƙatar su kai al'umma zuwa ga mayanka, da zalunci da zubar da jini da kashe bayin Allah nagartattu da halakar da dukiyoyin mutane da zaluntar mutane. Wai Fir'auna la'ananne ya ce wannan ita ce hanya madaidaiciya. Ka duba ka ga yadda al'amura suke. Ka yi duba ya kai bawan Allah, ka kalli irin wannan karkataswa da ake wa hankulan mutane. Ka dubi yadda ake batar da tunanin mutane, ka dubi kuma yadda ake ƙarya. An zubar da jini, an kashe bayin Allah, an zalunci Bayan Allah, amma Fir'auna ya juya wannan al'amarin, ya ce ita ce hanya a cikin ra'ayinsa. Har ma yana gaya wa mutanen Musa, yana ce musu, ina fa jiye muku tsoro kada ya zo ya canza muku addini bayan ya kashe mutane. Ku dubi yadda Fir'auna yake da yaudara. Kusan dai irin halin da muke ciki kenan a yanzu. Mabarnata sai su sa rigar gyara kuma su shigo cikin mutane su ce gyara suke, kuma kansu kadai suke ginawa ba al'umma ba. Yace ina jin tsoro kada in saba, kada Musa ya canza muku addinin ku. Kai, ina ma jin tsoron Annabi Musa fa in kun biye shi zai kawo muku barna a bayan ƙasa. Idan ƙarya da ita ne Fir'auna ya yaudara domin ya halakar ko ya juyar da tunanin mutanensa, ya ɗauke su akan aikata aikin laifi da ya tsaru a kansa, ya ƙasƙantar da mutane, ya zalunce su, ya ƙetare iyaka. Amma duk da haka yana cewa hanyarsa ita ce nagartacciya. Ku kula ya ku bayin Allah, ya kai musulmi, daga cikin mutane akwai wanda yake kyautata magana, har ma maganarsa za ta ƙawatar da kai. Da yawa ma zai iya yaudararka ka kuma amsa masa ka yadda cikin maganganunsa, saboda ya kyautata magana da ra'ayoyinsa iri daban-daban da iya zaƙin bakinsa, amma zuciyarsa ba kyau. Don haka sai ya afkar da kai cikin abin da baka tsammanin gaskiya ɗin, ya saba ma gaskiya kuma ya saba ma shiriyar Allah. Ƙur'ani ya ba mu labarin irin waɗannan mutane, ina cewa daga cikin mutane akwai waɗanda maganganunsu suke ƙawatar da kai a rayuwar duniya, har ma ya kafa shaida da Ubangiji, ya yi maka rantsuwa da Allah, ya ce haka yake nufi a cikin zuciyarsa, amma wallahi mai tsananin hukuma ne da mai tsananin wato jayayya ne, husuma, mai tsananin husuma ne da haƙoƙinka, mai tsananin wato husuma ne da baka yanci ko sama maka zaman lafiya ko wani abu mai kama da haka. Yayin da ya gama da kai, ka karɓe shi, kai masa duk abin da za ka yi, ya juya baya ya tafi, Allah ya ce barna yake yi a bayan ƙasa, da muƙamansa ma barna yake, da dukkan ayyukansa barna yake kafawa a bayan ƙasa. Yana kashe mutane ba kashewa ta haƙiƙa ba, ta hanyar karya musu tattalin arziki, ta hanyar yi musu abubuwan da ba su kenan ba. Allah Ubangiji ya cika ce magana yake cewa shi dai baya son mabarnaci a bayan ƙasa. Da irin wannan ƙaryar yayi kiran wai shi mai gyara ne cikin abin da yake faɗi. Da irin wannan da'awar yake da'awar cewa shi mai alheri ne cikin tasarrufinsa cikin al'amura. Kuma yana bayyana kansa a matsayin a gefe guda shi mutum ne mai gaskiya, kuma mutum ne mai tsamar da mutane, mai tausayi, mai rangwame. Amma kuma ta wace irin hanya? Ta hanyar kashe mutane? Ta hanyar zaluntar bayin Allah? Ta hanyar halakar da dukiyoyin mutane? Ta hanyar yaɗa ƙarairayi? Ta hanyar zalunta da ƙetare iyaka da wuce dokokin Allah? Allah ka tsare mu. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka nisanci ƙarya da magana, ka nisanci ƙarya da aiki. Ka gargaɗi wasu mutane daga cikin maƙaryata masu yaɗa ƙarairayi don tada hankulan al'umma. Ba abin da suke nufi illa su kawo ma al'umma sharri, illa su kawo ma al'umma ɓarna. Wato sun fito da irin fasadin su iri daban-daban, amma sun rataya shi da ɓangaren gyara suke son su yi cikin al'umma kamar yadda suke rayawa. Ka ji tsoron Allah ya kai mutum musulmi. Kada ka karkata i dukkan zuwa wata maganar wani mai magana da ra'ayin mai magana. Kada ka karkata zuga dukkan wani abun da ka gani an tura a cikin kafafe irin waɗannan na kowane irin ra'ayi, sai bayan ka bincika kuma ka tabbatar kuma ka yi lura da ƙarshen al'amura da irin niyoyin da ake da su, da su waye masu irin waɗannan al'amura, da kuma bayan wannan maganar menene zai biyo baya, domin ka zamanto a bisa basira cikin al'amarinka. Ya kai ɗan uwa musulmi, musamman matashin mutum musulmi, ka ji tsoron Allah cikin karan kanka, kada ka jawo ma kanka musifar da ba ita kenan ba, domin galibi da matasa aka fi amfani. Ka ji tsoron Allah cikin al'ummarka, kar ka jawo mata rikicin da zai zama ba za ta fita ba. Ka ji tsoron Allah cikin addininka, kada ka hana mutane shiga masallaci don fitinar da ka ɗauko. Ka ji tsoron Allah cikin wato cikin gidanka, domin fitina in ta tashi har gidanka za ta iya shiga.
Ka ji tsoron Allah cikin sirrinka da abin da ya bayyana, ka kiyaye dokoki kuma ka yi abin da ya kamata. Ya kai matashi mutum musulmi, ka ji tsoron Allah har abada da'iman ko da yaushe. Kasance akan basira cikin al'amarinka. Ka ji tsoro ya kai ɗan uwana matashi musulmi, ka ji tsoron yi maɗa'a ga mutumin da zai ɗauke ka akan mummunan al'amari, ya ɗora ka kuma akan fasadi ko na zubar da jini ko na wulaƙanta wasu mutane. Ka ji tsoron yin ɗa'a ga mutumin da yake nufi ya mai da kai gada kuma ya taka sannan ya haye ya tafi ya ci daɗinsa, sannan kuma ya barka cikin damuwa. Wataƙila ba har ya samu daga cikin aƙidarka ya lalata maka addini. Bayan ya maka wannan kuma ya shigo cikin al'ummarka ya lalatar da kai, wanda kuma da kai yayi amfani ya mai da kai gada, sannan ya taka ya haye, sannan ya dawo ya cuci al'ummarka. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye, kada ka kasance kawai abin da kake, abin da niyyarka ko kuma abin da ke cikin zuciyarka wani zai iya zuwa ya canza shi akan wani ɗan abu kaɗan ko akan ɗan kuɗi kaɗan ko kuma akan wata yaudara. Ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka kasance ka zama abun wasa a hannun wasu, su mai da kai kamar kayan wasa, in sun taɓa remote ɗinka sai kai gaba, in sun dakatar da kai kuma ka tsaya. Wato sun bautar da kai irin yadda suka ga dama. Wataƙila su ziga ka ka tada hankali ko a wurin zaɓe ko a wurin wani al'amari. Su fiskantar da kai inda suke son su fiskantar da kai, ka zamanto baka da hankali, kai kamar wani abin nan ne wanda remote ɗin yake hannunsu, inda suka ce ka yi sai ka yi kawai, ba tare da hankali ba, ba tare da wani tunani ba. Ka ji tsoro kada ka kasance imma'a. Abin da ake cewa in mai gidanka ya kyauta to kai ma sai ka kyauta, in ya munana kai ma sai ka munana. Kada ka zamanto haka. Ka zamanto in ya munana kai za ka kyautata, kuma zamanto idan ya munana za ka hana shi. Na hane ka kuma na sake maka umurni. Na hane ka, na umurce ka da ka lizumci kyautata ma al'umma, da kai hali nagari. Ka nisanci dukkan mutanen da za su ziga ka akan yin fasadi ko kuma kawo barna a cikin al'umma. Ka yi lura, ka yi hankali, ka kuma yi tunani. Mai yiwa Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Mai yiwa kuma ana tsammanin watakila Allah ya maka baiwa da tuba da komawa hanya ta gari, ta yadda wannan tuba ɗin za ta shafe maka abin da ya gudana baya can na mummunan aiki da kai. Wala Allah ko ka kashe wasu da sun ziga ka, ko ka yi wasu munanan abubuwa da sun ziga ka. Lalle ne ka yi tunani, ka yi lura kuma ka yi hankali. Wala Allah dalilin wannan Allah ya sanya maka shiriya. Domin galibi matasa da ku ake amfani akan irin waɗannan al'amura. Kila tubanka ya zamanto dalilin shafe maka zunuban da suka wuce a baya. Amma sai ka tubu daga dukkan wani abu na kurakurai na mummunan aiki. Kuma sai ka yi nadama, sannan ka nemi gafara a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka fuskanci gaba da gyara, ka kyautata kanka da kanka. Menene makomarka idan wannan siyasar ta ƙare kuma an sa ka kayi abin da ba shi kenan ba? Ina ne makomarka? Wala Allah ba ka sake ganin wani sai bayan shekaru kuma da dama. Wani ma watakila ya tafi kenan, ba za ma ka sake ganinsa ba. Sannan nadamar abin da ka aikata baya take zuwa maka ma tukunna sai ka shiga lahira. Ka lura da abin da zai zo maka a nan gaba ya kai matashi, da ziga ka da ake ka je kai abin da ba shi kenan ba dan duniyar wani. Lalle ne ka kula da makomarka kuma ka kula da al'ummarka, domin kai ma ka ba da gudumawa wajen gina wannan al'umma wadda za ta ginu akan alheri da ɗabi'u masu kyau. Allah kaɗai muke roƙo ya kiyaye matasanmu daga dukkan wani abu mummuna. Kuma Allah muke roƙo da ya kewaye su da taimakonsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar shirya su. Sannan kuma Allah kaɗai muke roƙo da ya tsamar da su daga irin wannan ruɗu da suke shiga, ya dawo da su zuwa ga gaskiya, dawowa wacce take mai kyawu wadda ta dace da su. Yana kan iyaye maza, yana kuma kan iyaye mata, dukkanmu gaba ɗaya. Mu zamanto masu taimakawa matasa ta hanyar wayar musu da kai akan yin alheri da kuma gudanar da abubuwa da suka zamanto cikin nutsuwa da hankali. Mu zamanto masu tsoratar da su akan sharri, domin sharri idan ya tashi kowa yana gamewa.
Idan kai ƙone-ƙone ko kai wani abu daban, dukiyoyi ne suke salwanta, wani lokaci da rayuka, wani lokaci kuma da raunuka. Dole a yi musu gargaɗi gaba ɗaya su zamanto masu kiyayewa da ɗabi'u masu kyau. Kuma idan za a zauna da su, a zauna da su da kyakkyawar niyya, a ɗora su akan abin da yake mai kyau, ta yadda tafiyarsu za ta kai ga tsira gobe kiyama, ta kuma ba su matsayi a wannan duniya, ta kuma tseratar da su daga wannan halaka ko wannan ruɗu, sannan kuma a tsarkake wannan al'umma daga dukkan wani bala'i da abin da zai dame ta. Allah muke roƙo ya yi baiwa akan dukkan al'umma gaba ɗaya ta hanyar sa su su yi tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, tare da tsayuwa akan abin da yake dawwamamme, shine na alherin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kaɗai muke roƙo ya kiyaye wannan al'umma taronta gaba ɗaya daga dukkan wani bala'i, ya kiyaye wannan jiha ɗin da kuma wannan ƙasa, ya wanzar da addininmu a bayan wannan ƙasa da amincinmu da kuma jagorancin da za a mana duk ya zamanto akan alheri da shari'a. Domin Allah mai iko ne akan komai, babu wata zuciya da ta gagari Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce a gaya muku, ku ji tsoron fitina, wanda wannan fitinar ba ta zaɓen waɗanda kawai suka yi zalunci a keɓance, idan ta zo za ta gama da kowa ne. ‘Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Allah ya riga ya gama rubutunsa, wanda zai ci zai ci, wanda ba zai ci ba duk yadda zai yi ba zai cin ba. Duk yadda kuma za ka yi da makirci da ƙarerayi da za ka yaɗa da duk abin da za ka yaɗa, in Allah bai rubuta ka a lauhil mahfuz ba, ba za ka taɓa yi ba. Wannan dole ka sa wannan a cikin ranka, don haka ba a mutu ne ko a yi rai ba. A yi gaskiya ne, ka baza kayanka, wanda ya ga zai iya saya ya saya. Ku ji tsoron tada fitina, wanda in fitinar ta tashi ba kaɗai waɗanda suka yi zalunci take samu ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ni dai mai tsananin uquba ne, idan na tashi yin muku uquba zan muku uqubar da ba za ku yi tsammani ba. Allah muke roƙo ya yafe mana dukkan zunubai. Allah kuma muke roƙo ya sanya garuruwan mu zamanto amintattu. Allah muke roƙo da ka azurta mu da komawa gare ka da tuba zuwa gare ka da mana zaɓi na abin da ya fi alheri a gare mu, domin kai mai gafara ne kuma mai tausayi. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da masu shirkar. Ya mai tilastawa, ya mai ƙarfi, ya mabuwayi gagarau, ya ubangijin talikai. Allah ka yi riko da hannayenmu zuwa ga alheri da kyautatuwa. Ya Allah, ka yi riko da ƙwaƙwalenmu zuwa ga aikin alheri da kyautatuwar al'umma, ya Allah, da samun babban rabo a cikin duniyarmu da kuma lahirarmu. Allah ka ji tausayin ƙasarmu, Allah ka kawo mata ɗauki ya Allah, Allah ka yi mata rahama, ka buɗe mata ƙofofin alheri, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah muna roƙonka ka haɗa kalmominmu akan gaskiya, ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙonka ka ɗayanta safinmu, mu zamanto a dunƙule kuma mu zamanto wato ƙarfinmu ya haɗu guri ɗaya Allah. Allah kar ka raba kawunanmu ya Allah. Allah muna roƙonka ka kiyaye garuruwanmu daga dukkan wani abu na muni da kuma duk wani abu makirci da masu makirci suke shiryawa. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye ƙasarmu daga dukkan wani sharri da bala'i. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye kuma ka kiyaye ƙasarmu daga sharrin masharranta. Allah ka kiyaye mu daga dukkan bala'in da yake sauka cikin dare da rana. Ka kiyaye ƙasarmu ya Allah daga dukkan wata musifa da take sauka cikin dare da rana. Allah ka kare ƙasarmu ya Allah. Ubangiji ka kiyaye wannan ƙasa ya Allah daga kaidin fajirai. Allah na miƙa ƙasata zuwa gare ka ya Allah. Ina miƙa iyalan ƙasata zuwa gare ka ya Allah. Allah ina miƙa matasan ƙasata gare ka ya Allah. Allah ina miƙa jariran cikin ƙasata gare ka ya Allah. Allah ina miƙa sojoji da masu tsaron a ƙasa, ina miƙa su zuwa gare ka ya Allah. Ya Allah ina miƙa matan wannan ƙasa gare ka ya Allah. Ya Allah ina miƙa arzikin wannan ƙasa gare ka ya Allah, ka kiyaye su domin kai ne mai kiyayewa. Ya wanda in an bashi ajiya baya tozarta ta, Allah mun baka ajiyar ƙasa, kada ka tozartar da ita ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sanya wannan ƙasa amintacciya tabbatacciya da sauran dukkan garuruwan musulmai ya Allah. Ubangiji ka shiryar da mu, ka yi riko da ƙwaƙwalenmu da hannayenmu zuwa ga abin da zai amfane mu da kuma ka yarda da shi ya Allah. Ya Allah kamar yadda ka wanke Garuruwa da ruwan sama suka zamanto tsaftatattu. Allah, ka wanke zukatan mugunta a cikin wannan ƙasar, ta zamanto zuciya ce wankakkiya, ya Allah. Allah, ka tseratar da wannan ƙasa daga muguntar masu mugunta. Allah, ka kiyaye wannan ƙasa daga wato wasan masu wasa, daga wargin masu wargi. Allah, idan ba za su shirya ba, Allah, ka yi musu yadda za ka yi, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka wanke zukatan munafukai masu shirya munafurci don tada hankalin al'umma, domin ka futar da bayinka, ya Allah, ka futar da garinka, ka futar da ƙasarka, ya Allah, da kuma bayinka da suke rayuwa a cikin wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka haɗa mu kan gaskiya. Allah, muna roƙonka ka nesar da wannan ƙasa da saɓani wanda zai zo ya raba kan ƙasa ko ya raba kan al'umma. Allah, zukatanmu duk suna hannunka, ya Allah. Muna roƙonka ka juyar da zukatanmu, ka tabbatar da su akan yi maka addini, akan yi maka da'a, ka fitar da mu daga halin da muke ciki na ƙuncin rayuwa. Allah, muna roƙon zaman lafiya da aminci a wannan jiha ta Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya, Allah. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka dawwamar da aminci akan Najeriya, ka dawwamar da buwaya a Najeriya, ya Allah, ka dawwamar da zaman lafiya a Najeriya, ya amma ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah, ka shuka zaman lafiya da hutu cikin wannan ƙasa. Allah, ka shuka zaman lafiya da hutu a cikin wannan ƙasa. Allah, ka shuka zaman lafiya da hutu a cikin wannan ƙasa, ya Allah. Allah, kare ƙasarmu daga wasan masu wasa, daga makircin masu makirci, daga kaidin masu kaidi, da shishigin 'yan ta'adda. Ubangiji ya Allah, duk ka tsare wannan ƙasa. Allah, ka yi ma jagorori muwafaƙa cikin al'amura, ka yi riko da hannayensu, ya Allah, zuwa ga alheri da kyautatuwar al'umma da gyara. Allah, ka azurta su da abokai waɗanda suke salihai. Allah, waɗanda suka ci zaɓuɓɓukan nan, muna roƙon Allah Ubangiji ya Allah, ka saka musu abokai nagari, ka saka musu abokai nagari waɗanda za su taimake su akan adalci da alheri da kyautatuwar wannan ƙasa da kyautatuwar dukkan garuruwa, ya Allah. Ka tsare su daga munanan abokai, ka tsare su daga munanan abokan zama, ka tsare su daga munanan ministoci ko waɗanda za su ba su shawara a cikin al'amura. Allah, ka azurta su da salihan bayin Allah waɗanda za su taimake su akan alheri. Allah, ka yi mana mawafaka cikin abin da kake so ka yarda da shi, ya ubangijin talikai. Allah, ka amsa wannan addu'a. Allah, ka amsa wannan addu'a. Allah, ka amsa wannan addu'a. Allah, muna tuba zuwa gare ka. Allah, muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, kai mai yawan karɓan tuba ne kuma mai tausayi. Allah, ka karɓi tubanmu, kuma Allah, ka yi mana rahama. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ku yi ma manzon Allah salati. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamukumullahu wa iyyakum.